بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, yan uwa, barkanku dai masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fassara sari na mafarki, a wadda alhamdulillahi kamar yadda aka saba, a yau ma kuna tare da mu a fassarar wani mafarki wadda ɗaya daga cikin mata ta tambaya, batar wani babba mai sarauta, wadda ita ba buƙatar sai mun kama sunanta, ta kira mu ta tambaya cewa ta yi mafarkin ɓacewa a kan hanya, wato ta yi mafarkin ta fito tana tafiya amma kuma ta yi ɓatan kai. To idan har mutum ya yi ɓatan kai a tafiya, menene ma'anar wannan mafarki din? Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, shi idan aka ce ɓatan kai, kai tsaye mun sani ba abu ne mai daɗi ba, kuma ba abu ne mai kyau ba. Don duk wanda ya zama na cewar yana tafiya ko a zahiri kansa ya ruɗe ko ya yi ɓatan kai, ai za mu ga yana shiga tashin hankali da damuwa da kuma rashin jin daɗi. To idan har mutum ya yi mafarkin ya yi ɓatan kai a cikin mafarkinsa, to menene hakan yake nufi? Malamai suka ce idan an yi mafarkin ɓatan kai kuma sai ya zama ɓatan kai ɗin ya zama mutum yana tafiya akan hanya ce miƙaƙƙiya wadda ta zama ba wani abubuwa masu rikitarwa ko masu sa dole a kauce, ya zama yana tafiya akan hanya ce madaidaiciya a mafarki, sai mafarkin kuma gashi nan ya yi ɓatan hanya, ya ɓata, ya sauka daga wannan hanya. To menene ma'anar wannan mafarkin? Shi wannan mafarki idan an gan shi a haka, malamai suka ce yana nufin shi wannan mai mafarkin ya zai ɓace daga kan hanya irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ma'ana yana shirye-shirye na aikata wasu abubuwa ko yana ƙoƙarin aikata wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da su ba. To kai tsaye idan har mutum ya gan shi ya yi ɓatan hanya, kuma ga hanyar miƙaƙƙiya ce, ya ga ya sauka ya yi ɓatan hanya, ya yi ɓatan kai kenan muke cewa mu a Hausar mu, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga cewa wannan mutumin zai nisanci shiriyar Allah, wannan mutumin zai fada wata hanya wadda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, ko kuma zai haɗa alaƙa da wasu abokai wanda za su karkatar da shi daga kan hanya irin wanda Allah yake so, ma'ana zai ɓata a kan shiriya, zai samu matsala. Don haka wannan mafarki ne da yake nuni zuwa ga mutum ya yi addu'a kuma ya yi bitar aikinsa, ya ga me yake aikatawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin ya nisanci wannan abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin Allah ya nuna masa ya faɗaka ne, ba wai lazim dole sai ya ɓata akan hanyar Allah ba ne, ana nuna masa zai aikata wani abu wanda Allah zai fuskanci fushin Allah, to ya yi ƙoƙari ya yi ta istighfari, ya nisanci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Wannan shine abin da mafarkin yake nufi. Idan kuma har mutum ya zama ya gan shi a mafarki ya yi ɓatan hanya, ɓatan kai kenan, ya ɓace wa hanya, amma kuma hanya ce wacce ta zama karkatacciya, hanya ce wacce ta zama ba hanya ce miƙaƙƙiya ba, to wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga shi wannan mutumi mutum ne wanda zai juya wa hanya wacce take ingantacciya, kamar misali wata aƙida da yake kai a addini ko kuma wata fahimta da yake kai a addini wacce ita ce ta inganta, ita ce Allah yake so, to ana nuna wannan mutumi zai bar kan wannan hanya wacce take ta fahimta mai kyau, zai koma bin wata fahimta wacce take gurguwar fahimta ce, wacce take ba hanya ce mai kyau ba, sai ƙoƙari ya zama ya ta ƙoƙari wajen ya bi hanyar da ta zama ita ce mai kyau, ya dawo zuwa ga kan shiriya. Wannan ba wai ana nufin ɓata ce akan kamar aikata wani laifi ba, Ana nuna zai yi riko da wata fahimta wacce ba ita yake kai a asali ba, a ƙarshe kuma wannan fahimta za ta zama za ta halaka shi. Sai ƙoƙari ya ci gaba da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi. Idan har mutum ya zama kuma ya gan shi ya yi ɓatan kai, amma ɓatan kan nan da ya gan shi kuma ya gan shi shi kaɗai yake tafiya, ba wasu mutane, ya gan shi shi kaɗai yana tafiya ya yi ɓatan hanya. To wannan kuma ana nuna masa idan mutum ne da yake da alƙalanci, to zai kutsa cikin wani hukunci wanda zai sa san rai a ciki. In kuma mutum ne da yake da iyalai, kamar yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to ana nuna zai yi hukunci wadda yake da sarrai wadda ba mai kyau ba a tsakaninsu. In kuma mutum ne da yake da dai shugabanci ko jagoranci a kamfani ko a wata ma'aikata ko wani guri dai da jama'a a ƙarƙashinsa, to ana nuni wannan mutumi zai yi hukunci da rashin adalci, zai yi zalunci. Don haka wannan ana nuna masa zai kutsa cikin abin da ba na gaskiya ba ne, ya yi ƙoƙari ya dage ya dinga yin adalci domin Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi ya dawo ya dinga yin abin da ya kamata. To mutumin da kuma ya ga gashi nan ya zo yana ta neman hanya, yana ta neman hanya wacce za ta kai shi inda yake so, amma kuma sai ya ga abin ya yi wahala, ya nema ya nema ya rasa. To idan har mutum ya nema ya nema ya rasa, to yaya ne za a yi wannan mafarki nasa, me yake nufi? To idan har mutum ya yi irin wannan mafarkin, to kai tsaye a wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga cewa wannan mutumi alheri ne mafarkinsa, wato zai komo kan abin da Allah yake so, zai bar kuma abin da yake na son zuciya ne, zai bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Ma'ana idan har mutum ya gan shi yana neman hanya kuma hanyar ta bashi wahala, to ana nuna in Allah ya yarda idan saɓan Allah yake yi zai samu damar tuba ne, in kuma wani abu yake na zalunci zai samu damar denawa da kuma tuba a cikin rayuwarsa. Idan kuma matar aure ta yi mafarki ga ta nan ta yi ɓatan hanya, to idan matar aure ta yi mafarkin ta yi ɓatan hanya, shi kuma wannan mafarki nata ana faɗakar da ita ne cewa ba ta tsayawa da wajibanta, ma'ana abubuwan da ya kamata ta yi a gidan mijinta wanda suke su ne wajibai ba ta yin su. Don haka wannan zai zama dalili ne zuwa ga tuhuma gare ta da kuma faɗa wata matsala tsakaninta da mijinta. To wannan mafarki ana nuna mata faɗakarwa ne gare ta, ta dudduba abubuwan da ba ta yi muhimmai wanda su miji yake so, ta dawo ta dinga aikatawa domin Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita tsakaninsu. To kun ga kai tsaye wannan mafarkin ai alkhairi ne. A ce mace dai tana dan wani kuskure a gida, sai a ce ta hanyar mafarki Allah ya sanar da ita kaza da kike yi ba daidai ba ne, ko ki duba a gidanki kina abin da zai raba ki da mijinki. Wannan kun ga ba sai wani ya zo ya mata nasiha ba, Allah ya sako mata nasiha da kansa direct daga gurinsa zuwa gare ta. Wannan shine. Idan kuma har mace budurwa wadda ba ta da aure ta yi mafarkin gata nan ta yi ɓatan hanya, to shi kuma wannan ana nuna mata wani kamar tsoritarwa ne gare ta na wasu taku da take yi zuwa ga wasu abubuwa da ba su kamata ba, ma'ana za ta kutsa wata da wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, ma'ana tana yin abu kutsawa ko tana tafiya zuwa ga abin da ba su suke da muhimmanci a gare ta ba, ba su suka kamata ta yi ba. Ta dawo ta yi abin da ya kamata gare ta wanda zai zama shine abin da zai zama mai amfani gare ta kuma zai zama ci gaba ne a cikin rayuwarta. Wannan shine. Namiji kuma idan ya yi mafarki gashi nan ya yi ɓatan hanya yana tafiya, to wannan shi mafarki nasa yana nuni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗakar da shi ya yi ƙoƙarin daidaita rayuwarsa akan hanya, ya yi ƙoƙarin daidaita ɗabi'unsa, ya yi ƙoƙarin aikata abubuwan da suka kamata, domin wannan mafarki ana nuna masa Ya nisanci abubuwa masu kyau, ya nisanci abubuwan da Allah yake so, ya dawo yana yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ba su yake so ba ko ba su suka kamata gare shi ba. Idan har mutum ya zama ya yi shi kuma idan mace wacce aka sake ta ta yi mafarkin gatanan ta yi ɓatan hanya, to mafarkin macen da aka riga aka sake ta ta zama ta yi ɓatan hanya, shi kuma wannan ana nuna mata wani firgici da tashin hankali da yake kusantatta ne, wanda yake ƙoƙarin sa ya zama matsala ta shiga mai tsawo tsakaninta da mijinta wanda ya rabu da ita, ko kuma wani yana ƙoƙarin zai ƙetare mata iyaka ya cutar da ita. To wannan mafarki ma'anarsa kenan, sai ta yi ƙoƙari ya zama ta dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ta. Ita kuma mace mai ciki idan ta yi mafarki ga ta nan ta yi ɓatan hanya, wato ta yi ɓatan kai kenan, to wannan mafarki nata ita kuma mafarkin yana nuni zuwa ga za ta kaɗaita cikin wasu abubuwa wanda za su ɗan zama firgici da abin tsoro gare ta, amma kuma mafarkin zai zama dalili ne zuwa ga samun nutsuwarta da cikar burinta da kuma samun nutsuwa kan abin da za ta haifa ko kuma abin da ke cikinta. Insha Allahu rabbi za ta samu nutsuwa da kyakkyawar farin ciki da kuma nutsuwa kan abin da za ta haifa, wannan abu da yake cikinta. Wannan shine insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.